Hi guys, what's up, what's up, what's up? I go by the name Young Eddie, aka Dread Boss, aka The Coolest Kid. A cikin shirin hip hop a yau, inda muke duba na tsanaki akan rayuwa da al'amuran yau da kullum na makaɗan hip hop, wato mawaƙan hip hop da masu ruwa da tsaki akan harka ta hip hop. Baƙonmu ne yau AKA Bado. Kada cewa ku da surutu, ku biyo mu cikin shirin hip hop a yau, inda za ku ga tattaunawa ma ta kasance tare da baƙonmu na yau da fitattun waƙoƙinmu da suke tashe guda biyar a wannan lokaci. AKA Bado, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri namu na hip hop a yau.
Na gode sosai. Na gode sosai.
Masu sauraron za su so su ji cikakken sunan ka, kai ɗan wani gari ne, sannan a wace unguwa kake da zama?
Yo, yo, I go by the name of AK Bado, aka Arewa Expert, aka Kana Gani. Sunana Abdulkarim Abdulkarim, ina zaune a unguwar Tudun Wada, Kano Brigade.
Bado, ka saka ce hip hop kamar bishiya ce da take da rassa kala-kala. So akwai R&B, akwai rap, akwai reggae, kai wanda da sauransu, kai wanne kake yi a ciki?
Gaskiya na fi ƙarfi a ɓarin rap.
Rap. So kai rapper ne irin eh?
Gaskiya ne, rapper.
Gaskiya ne. A wace shekara ka fara wannan waƙa ta hip hop?
Gaskiya na ɗan jima da fara waƙar hip hop, don ina ga at least na kai kamar irin tun daga 2010 na fara harkar.
In 2010.
Amma sai na faka ta a gefe saboda harkar karatu. Gaba ɗaya dai dawowar ta ban fi shekara 2 yanzu da dawowa ba.
Shekara 2 kenan da ka da.
Yawwa, shi ne, eh.
AK Bado, daga lokacin da ka yi switching kowa makaranta kana karatu, sannan ka dawo kai na wakan hip hop. Daga lokacin a wani lokaci ne ka fi yin wakan hip hop ya fi yin kyau?
A dole ka san da bambanci a yi. Kamar lokacin da nake makaranta kuma na gama karatu, kaga da bambanci. Ko yanayin kwakwalwata da wasu abubuwan da yanayin exposure na, zaka ga da bambanci.
Ka dai ƙara samun experience kenan akan ta.
Experience sosai.
Gaskiya ne. Bado, a cikin waƙoƙinka ina san akwai wadda kake ji da ita kamar best of the best.
Gaskiya ne, akwai.
Za mu iya sanin sunanta?
Amma yanzu a matakin yanzu wadda na fi ji da ita akwai Da Yaji. Ina son waƙar nan Da Yaji saboda na ji yaji a lokacin da ake yin ta, kuma mutane sun nuna min suna son ta, to shi yasa na fi son ta.
Da Yaji ko? Ka ji fefe kenan.
Sosai, na ji.
Waƙan nan taka da kai Da Yaji, kai kaɗai ka yi ta ko kuma dai featuring?
Ni kaɗai ne ba, mun yi ta mu uku ne. Mun yi da Ibada NT4, sannan mun yi da Sadiq Technic.
Gaskiya ne.
Mu uku ne a cikin waƙa.
Shi wannan Ibada da nake ji a Ghana kenan.
Ya, shi ne.
Gaskiya ne. To su Ghana ka je can ka haɗu da su kai wannan waƙa, ko kuma dai sun zo zuwa yi Najeriya kuka yi?
Sun shigo Najeriya, suna Kano, sun zo yankin mu, sai muka haɗu da su, sai Allah ya sa muka kunsa wannan waƙar tare da su. Shine abin da ya faru.
To ka san su wasu artist ɗin, kamar yadda mutane suke complain, in mutum ya kamar ya fika, in za ka yi waƙa da shi kana fuskantar wani challenges haka akai, ko kuma ka ce ka tura mai recording da verse ɗinka ya ɗaura nashi haka, ya ka fuskanci irin wannan abun a wajen shi?
Gaskiya ban fuskanta ba da su, saboda su lokacin da suka zo mun zama just like family ne haka. Duk wani sintiri da yawo da mai duk tare muke yi da su. To ya zama to waƙan ma za a yi ta duka gaba ɗaya tare muke zuwa, duk ai komai, ya je ɗaura verse ina ɗaura verse ɗin shi, har da shi Technic ɗin da yake shi ma kaga ainihin shi ɗan Kano ne, amma me ya je Ghana can ya taso yawa da to duk sai aka zama ɗaya a haka dai. Gaskiya ban sha wani wuya ba.
Hakan yana nufin kenan baka bani biya payment baka kamar sauran artist suke biya, suke ba wa manyan artist in za su yi waƙa da su.
One love suka mun gaskiya, ba wani wannan, one love suka Ba abin da na ba su.
Ba wani abu kenan. To masu abin da za su so ka ɗan rera mana wannan waƙa taka da kuka yi Da Yaji. Yes.
To shi kenan. Waƙar yadda take, ina da ina suna ina blow like coronavirus. 'Yan matan duka da are curious, suna so su gani da a millions. Bana bari bana bacci using my period. Sun ji tuwa ranar sun ji mutuwa.
Kai.
Ba afuwa, muna ta da guguwa. Sun bule a gabanmu sun kule, gabas, yamma, kudu, arewa, duk mu ne. Suna mana ƙauri-ƙauri, suna mana wari-wari, suna mana bauri-bauri. In mun zo gun suna mana rawar ɗari. A gabansu ina musu gwari-gwari. Na sha tabara, na sha yasin. In na riƙe beat bana ba da passing. Kisa muke mu killing like Mike Tyson. NT4 ne da AK Bado ne. Inda ya ji za mu ci awara, za mu ci awara, za mu ci awara. Hausa rap, hip hop, we be the general, we be the general, we be the general.
Wow.
Shine yanda muka yi
Na san gaskiya kan nan ta yi daɗi. Inda yaji za mu ci awara.
Eh, inda yaji za mu ci, saboda an juya ne.
Gaskiya ne. An juya kenan.
Saboda da azumi aka yi shot ɗin bidiyon.
Da azumi ne.
Wallahi.
To, na ji a cikin kaman a cikin verse ɗin naka kana ji kana cewa in suka ganku suna rawar ɗari ɗari. Kawai asalin punchlines ne yasa in kuka haɗu ne suke jin rawar ɗari ɗari ko kuma?
Akwai su Ne, akwai irin su a lokacin in baka wajen za a ta surutu, a ta surutu, sai ka dira ka zo yankin, sai ka ji ana zamewa, an kasa, kuma ana ce ma sai oga, sai oga, duk irin wannan abu. Amma in baka wajen zagi za ka sha, amma in ka zo gurin za a dinga cewa sai oga na, ka huta AK Bado, ka huta AK Bado. To, duk irin wannan abun shine yasa muka saka wannan abun a ciki da dalili.
Ka san ku celebrities, ya kake facing wannan irin kiraye-kiraye da fans za su kira ka ko kuma dai irin sauran mutane haka? Sannan na san a cikin fans ɗin da suke kiran ka akwai wata budurwa da zaka ji kamar ta kwanta maka a ranka, tana kana burge ta, kuma kake tunanin kamar zaka iya fara soyayya da ita.
Gaskiya ni ina dan fuskantar wasu matsaloli, ban sani ba ko dan ana ce min da AK Bado shine dai suna tsoro na, ba na samun dai wasu kamar da yanda ya kamata dai ana. Amma dai maza gaskiya Allah ya blessing ɗina da maza, suna yawan kira na suna, amma mata ba na samun wannan, ban san me yasa ba.
Wato kun baka da fans mata kenan, maza sun fi yawa, maza 80%, mata kuma kamar 20% kenan.
Mata ba kakkasa 20 yayi yawa, ka sa kamar irin 7% haka ko irin 10 haka.
7%.
Ina samun wanda suke mun magana na, amma me ba na samun wanda suke kira na, sai dai maza.
Sai dai maza kenan. A na ka samu wannan asalin sunan naka AK Bado?
To, sunan dai AK sunana ne Abdulkarim, Abdulkarim. While Bado kuma na fara tun daga school ne, ana ce min that is baddest kenan. Daga nan na samu haka dai, ka sani mu dan haura katanga mai wasu abubuwa, to shine ake cewa wannan bad boy, bad boy, AK bad boy, AK bad boy ya muka yi, sai ta sunan ya dawo ya zama Bado.
Ban shi sa ake kiran ka da Baddest kenan. Shine sai aka yi wa sunan kwaskwarima da ka da harkar music ake cewa Bado. An ɗan yi wa sunan kwaskwarima kenan.
An yi wa sunan kwaskwari shine.
A producers ɗinka da kake zuwa kake music a wajen su, wanne producer ne ka fi jin daɗin aikin shi?
Ina da producers guda biyu nake amfani da su, duk ina jin daɗin aiki da su. Ina zuwa wajen Mega Mix, sannan ina zuwa wajen MT Producer. Su ne duk kowanne ina jin daɗin aiki da shi.
Wajen MT Kowanne kana jin daɗin aiki.
Gaskiya.
Bado, a gida ka samu support ne a harkar waƙa na hip hop ko kuma dai?
Eh, da ban samu support ba da, saboda da ana ganin kamar irin harkar waƙa ba wani abu ba ne da ya kamata ka yi, zai hana ka karatu, zai waye. Lokacin na samu wayannan challenges ɗin sosai, sai mun aka yi na daina gaba ɗaya in faka wannan abun a gefe sai an gama karatu. Shi yasa kaga na ce ma a baya da muna yi, muka zo muka daina kuma 2 years, yanzu muka zo muka ci gaba abun.
A harkar hip hop, wane role model naka kamar da kake koyi da shi?
Kaga tun da ya ce ma rap nake so, yawanci daman su Pac ne. In a America za ka je irin su Tupac, su ne da su Eminem, su yau su muke yi.
Shi yasa kenan kai ma ka ɗan ɗaura.
Yawwa, ya sa ne ma na ɗan ɗaura. Aka zo kuma Najeriya, muna tare da mutanen da yaka su Olamide, su Naira Marley, su Lil Cash, duk mutanen mu ne. Duk da wanda yake irin wannan salon waƙan muna tare da shi gaskiya, muna bin diddigi, muna ganin duk abubuwan da suke shi ne.
To, ka san ko artist kamar a yanayin lokaci na damina, kamar yadda kake managing kanka in zaka je show. Ka san aka ce ka artist ne, ba ta a ce ka je wajen show a jike ba. Zaka iya kafin ka je ko kuma kana hanya a fara ruwa, ko kuma sai ka fito sannan a fara ruwa. So ya kake managing kanka a tsakanin kanun wannan?
A wannan lokacin gaskiya ni dai Allah ya taimake ni, ban taɓa riska irin wannan problem ɗin ba.
Baka taɓa riska ba?
Ban taɓa zuwa na je na danna cikin show ba, kan a ce an yanke abubuwan an gama komai ruwa ya tare mana hanya. Ban taɓa samun wannan ba. Allah ya taimake ni. Sai ka gani kan mu je hadarin ya buɗe, an yi ruwan, ko an fasa zuwa, ko kuma bacin mun dawo gida mun huta sai kuma a tsuge da ruwan. Allah yana taimaka mu gaskiya.
Baka taɓa zuwa wani show haka da ka je ka fuskanci ƙalubale haka, kamar kana performing mutane ba sa jin daɗin performing ɗin naka, ko kuma ana jifan ka, ko kuma ana eh something haka?
Na jajje irin haka ya faru da ni, amma ba wai jifa na aka yi ba. Wani ne, ka san wani sa'in za ka tafi irin show, akwai wanda za ga mutanen ka na amana da za su biyo ka irin ku tafi haka. Wani ma ba ka sani ba zai je ya shiga, amma za ka ga a mutanen ka ne. Akwai wanda dai za ka ga sun gaya min sun ce, "AK Bado, Wancan gayan fa zagin ka yake yi wa da, amma ni dai ba a mun ba irin wai in public I humiliating ɗina, a'a, bai faru ba. Sai dai kawai a cikin mutanen mu, saboda ka san yadda muke, duk inda muka je za ka ga wani ya ce ya san ka. To a cikin irin mutanen nan ne wani zai ce wancan fa AK Bado, na so fa wancan fa na yi maganin shi kaza, ce a ba ruwan shi. Ai tun da muka ga haka yana faruwa, to mun san Allah ya sa mun fara samun nasara kai, saboda da ai ba a zagin mu.
An fara samun abin da ake so kenan.
Yawa, an fara samun abin da ake so. To shine dai iya na, amma ban taɓa samun wani matsala wai in je show ko performance ba open way in public wai a ce min ah, AK Bado ka ko a iyo. Allah ya sa ban taɓa samu ba.
AKA Bado.
Na'am.
Akwai wani show da ka taɓa zuwa wanda fans suka ji daɗin performing ɗinka, suke ji kamar su rungume ka ko su hau kan floor ɗin ma?
Eh, na samu irin wannan, saboda ta yanda na gano na samu irin wannan shine da na hau na ga an mun liƙe, sannan da na fito na ga an anshi lambar wayata. Kaga kenan an ji daɗi. To wannan abubuwan su ne suka tabbatar mun da haka.
Hakan ma ya kyau. A yanayin yanda kake haka, wasu ba su taɓa ganin yanda kake ba a ce kai wannan kaman anya zai iya music ko kuma kai wannan ya tsufa a harkan hip hop.
Eh, ina Kwarai, ina samun matsalolin nan sosai.
Yanda kake mature haka sosai.
Don har yanzu ma akwai wanda zai ce ba abin da na iya. Ban iya waƙa ba kawai, ba abin da na iya. Da yawa akwai su. Ko gobe ma ni ina tunanin ina da hope wani zai iya cewa AK Bado, saboda duk abin yana dawowa wajena. Amma mu ba su ba ne a gabanmu. Mu kawai dama Allah ya sa abin kamar kai ne a misali a cewa irin Allah ya sa ma sha'awar bal haka kana buga bal. To mu irin wannan fa mu shine bal ɗin mu fa. Ta nan mu muke wannan, mu ɗauke wa kanmu kewa, mu je studio mu yi voicing, mu yi waƙa, mu yi wasu abubuwa makamancin wa'annan. Mu shine music gaskiya a jikin mu yake. Ko a ce ba za mu yi making ba ma mai ƴaƴan mu suka taso, akwai wanda za mu sa su a cikin mu ce yes, ka shiga wannan game ɗin yana da kyau.
A jikinku take kenan, that's mean kenan kamar music ɗin ne take son ku, ba ku kuke son ta ba.
Ba wai haka ba ne, ka gane, muna son music ɗin, ka gane, ita ma music ɗin tunda tana mana rana tana son mu. Shine abin da muka fuskanta.
Tana son ku. Akwai wani abu da kake bayan music, apart from music, wani abu da kake yi a
Akwai abubuwa da yawa, suna da yawa waɗanda nake yi. Na farko a ɓarin music ɗin shi ma za ka gani, yasa za ka ga wani sa'in za ka ga in na je ina intro ɗin kaina na I go by the name of AK Bado, AKA kaza, aka an ce AKA the baddest editor. Saboda ina editing video haka, music video shi ma aiki na ne, ina editing music video. Za ka ga akwai waƙoƙin da muka yi, za ka ga mu muka editing video, like mun shot, ni kuma na editing.
Kana music kuma kana editing kenan.
Eh, baddest editor ba ya.
So AKA Bado, apart from music, wani sana'a kake wanda kake riƙe da kanka, kamar kake kare mutuncinka, saboda kar masu kallon ka su ce kamar kana zaman banza ne?
Ina malamin makaranta ne, ina koyarwa a government secondary school. Yawwa, malamin makaranta ne ni. Na je ɓarin makaranta zan koyar, in sa manyan kayana, in zuba hulata in koyar. In na zo ɓarin music kuma hip hop soja ne ni, zan zo kuma still malamin rap ne, in zo in ɗanyi kayana.
Na biyu kenan ko?
Yawwa, sannan ga editing kuma zan editing music video, yawwa, shine.
Kamar harkar sport fa?
Harkar sport gaskiya dai kaga dai babana sportman ne, amma ni ba dai wani yanki a ɓarin sport da na samu ya gane na ɗan faka kaina a ciki ina yi, babu shi gaskiya.
Baka sha'awa ne ko kuma baka samu ba?
Ka iɗin ne dai ban an ce dai ba zan ce ba na sha'awa ba, ina sha'awa, amma ni in shiga cikin ne a yi struggle da ni irin wannan, a ba na samu. Dai zan iya zuwa kamar a misali kai yanzu friend ɗina ne kai, zan iya binka in je in jira ka, ka je ka shiga ka buga kai waye, in fito mu tafi.
To sai a tafi kenan. To Bado, abinci fa, me favorite food ɗinka?
Gaskiya abinci dai gaskiya ba wani, amma dai a yanzu dai as in now abin da na fi ya fi burge ni a cikin abinci shine wannan kamar taliya ta gargajiyan nan, a sa mata manja, a sa mata yaji, sannan ta sha cabbage da albasa da wannan, yawwa, gaskiya ita ta fi burge ni wannan a yanzu. Yawwa, a yanzu wannan ya fi burge ni da as in now.
To kala fa?
Hmm?
Kala.
Kala.
Da ka fi sha'awa.
Kala ina son baƙi, ina son ja, ina son fari. Kala ukun nan sun fi burge ni.
Sun fi burge ka kenan. Your dream car fa, kamar motar da kake mafarkin za ka iya samu?
Motar da nake mafarki, ina son Benz gaskiya.
Benz.
Benz, yawwa, ina son Benz ba ƙarya, yawwa, ita ce.
AKA Bado.
Na'am.
Wani irin ƙalubale ka samu a wannan harka da kake yi?
Gaskiya na samu ƙalubale da yawa kala kala, saboda za ka gani Tun a lokacin da ka fara kana wannan harkar, za ga duk kai kake sponsoring kanka.
Kai ne kake kenan, ba ka on under record label?
Yawwa, eh.
Tashin ka dan ka nishaɗantar da mutane.
Yawwa, dai ina wayannan abubuwan, sai dai wayanda zaka ga magabatan mu wayanda muke tare da su, zaka ga mun zo sun babba mu shawara. Kamar akwai lokacin da da daɗewa na zo na samu TY Shaba haka, da daɗewa ni da shugaba Murtala muka zo ya ba mu shawara akan duk irin wannan abubuwan. Duk da akwai irin su, duk muna samun su suna ba mu shawara akan abu.
To Bado, wani irin nasarori ka samu a harka na hip hop?
Nasarori akwai, shine popularity. Yawwa, shine duk wani yanki da zaka shiga zaka ga an san ka, zaka gani ko ina ka shiga kaga ana hela ka. To wannan suna daga cikin mu dai nasaran. Kuma daman mu abin da muke buƙata kenan, a san mu a harkar. Shine mun san in dai aka san mu a harkar, duk wani abu da muke buƙata zai kwararo.
So wani shawarwari zaka ba wa upcoming artists da suke tasowa, suke sha'awar music?
Abin da zan ba su shawara shine su jajirce. In dai suka jajirce akan harkar, shikenan. Ba wai a ce sai ka ga mutum ya zo ma a watan nan ya fara music, so yake waye bindiga a watan nan ya yi blow taya, bai jajirce ba, bai wani ka ga waƙoƙi nawa gaba ɗaya. Wani ma za ka ga a lokacin in ya zo shi ƙoƙarin shi, ka san menene kai linking ɗin shi. Kamar yanzu a misali, yanzu mai gidan mu TY Shaba, za ka gani, za ka ga an ganni na zo gurin shi na yi abubuwa, za ka ga wani yau wannan watan ya fara music, shi lissafin shi kawai ya za ya haɗa shi da TY Shaba. Kuma me za ka ga in ka duba lines ɗin shi da wasu abubuwa, yana kamata a ce ya ta practice da rehearsal tukunna, ya kai wasu stage ɗin tukunna ga yes, sannan sai ya je mu wannan. Amma shi so yake kai kamar irin wasa kake yi kawai ko kuma bacci kake yi, ya kamata a ce shi ya wannan saurin. To duk wani upcoming artist kamata ya jajirce kuma ya samu sana'a da music. Kai ka sani kana harkar studio, ba kyauta ka je amma ba, ko art cover aka baka da iya art cover, in dai standard one za ka yi aiki ne. To irin wannan abun mutum ya jajirce, nemi kuɗi yanda ya kamata a harkar. In ka nemi kuɗi kana business ɗinka, sannan ka zamanto homework ɗinka na music ka dinga yi. Aƙalla a ce kullum ka samu ka rubuta waƙa. Waƙa ba zai rubuta, ka samu wani layukan ka rubuta, ka yi rehearsal. In ka je masallaci da sallah asuba ka dawo, ka gani ɗan ka ina take kunna ta. Amma beat ko kuma beat kake so amma chorus ka haɗa, to verses in ka fa. To wannan abin a ce kullum dai ka samu kamar ko da wani awa ne ko 30 minute ka ɗan yi wani abu akan related to music, shine kawai.
AKA Bado, wani guzuri ka zo mana da shi cikin wannan shiri na hip hop a yau?
Ok, guzuri kamar wai na waƙa ko me?
Kamar videos kenan.
Na zo da bidiyo, mun taho da ni da Lilke Lilkarim, ya ɗauko mana bidiyo guda uku. Ya ɗauko mana Karki Damu, ya ɗauko mana Da Yaji wadda muka tattauna da kai, sannan ya ɗauko mana Baby Na. Su ne dai muka shigo muku da su.
To a cikin wannan waƙoƙin na guda uku da ka lissafa mana, wanne kake so a haska a ciki?
Kowanne ka haska, amma saboda mutane na in musu amana kuma ba su samu sun shigo ba, ba sa garin nan, suna Ghana, that is Ibada, NT4 da Sadiq Technic. Ya kamata, yawwa, ya kamata a musu playing Da Yaji, duk da sun mun magana sun ce in yi wa boss magana TY Shaba, su ma suna nan tahowa. To ita ya kamata a ce an buga kan su ƙara su a ɗan musu intro, a share musu fage da ita.
Gaskiya ne. So masu kallon mu, bara mu je mu kalli bidiyon waƙar AKA Bado Da Yaji featuring NT4 Sadiq Technic from Ghana. AK Bado, mun ji daɗin zuwan ka wannan shiri na hip hop a yau, sai mun sake saduwa.
Na gode sosai mutumina, na gode sosai, na gode sosai.
Flawless. Arewa to the world. AKA Badoni.
Sierra Wilson. Jimana.
Megamix.
Da yaji za mu ci awara, za mu ci awara, za mu ci awara. As a rap hip hop, we be the general. We be the general, we be the general. Da yaji za mu ci awara, za mu ci awara, za mu ci awara. As a rap hip hop, we be the general. We be the general, we be the general. Da yaji za mu ci awara, za mu ci awara, za mu ci awara. As a rap hip hop, we be the general. We be the general, we be the general.
Ina suna ina blow like coronavirus. Yan matan duka da a curious, suna so su ganni da a millions. Bana bari, bana bacci, using my period. Sun ji tuwa rana, sun ji mutuwa, ba afuwa, muna ta da guguwa. Sun bule a gabanmu, sun kule. Gabas, yamma, kudu, arewa, duk mu ne. Suna mana waru-wari, suna mana kauri-kauri, suna mana bauri-bauri, muna musu sauri-sauri. In mun zo gun suna mana rawar ɗari, a gaban su ina musu gwari-gwari. Na sha tabara, na sha yasin, in na riƙe beat bana bada passing. Kisa muke mu killing like Mike Tyson. NT4 ne da yake ba ne.
Da yaji za mu ci awara, za mu ci awara, za mu ci awara. As a rap hip hop, we be the general. We be the general, we be the general. Da yaji za mu ci awara, za mu ci awara, za mu ci awara. As a rap hip hop, we be the general. We be the general, we be the general. Da yaji za mu ci awara, za mu ci awara, za mu ci awara. As a rap hip hop, we be the general. We be the general, we be the general.
Addini ya kawo ni Kano, ba tube wandon mata bane, saboda rap na malamai sun kira ni Borno. Malam Bashir, ka je gida ka kira mini Gambo. Na zo Nigeria, na put the whole country on hold. Ba ni kawai bane, ni da AKA Bado. Ka san mu ba mu harka da masu cin kwado. Aljanai da inuwa na bi na everywhere I go. Fake niggas kona kwana, don't tie my flow. Kasan Kano tun bingiwa ne, I'm a murderer, I rap it to them. Kowa gawa ne, rap na baiwa ne, gidanmu kai bawa ne. Ka futa domin kai naka nan auka ne. Huh? Hausa rap na mu ne the best, shi yasa kaga ko ina wakokin mu ake request. Ba mu rest, ka bi mu nigga, ka regret. Wane ma yun kalaba, za mu zo mu bar muku best.
Da yaji za mu ci awara, za mu ci awara, za mu ci awara. As a rap hip hop, we be the general. We be the general, we be the general. Da yaji za mu ci awara, za mu ci awara, za mu ci awara. As a rap hip hop, we be the general. We be the general, we be the general. Da yaji za mu ci awara, za mu ci awara, za mu ci awara. As a rap hip hop, we be the general. We be the general, we be the general.
It's that mega producer on the beat. Mega Mix.
Yawa, yawa, yawa! Ba sauƙi yayi. It's your boy Larabi, aka Malam Mai Bulala. Mu ci gaba da kallon shirin hip hop a yau. Karfe 8. Kuma shi nake kallo, ko ba gare ba ne. A ci gaba.
A yanzu ne kuka ga yadda tattaunawa tamu ta kasance da bakonmu na yau, AKA Bado. A madadin abokiyar aiki ta Queen Leah the Greatest, ni Young Eddie da gabatar nake cewa sai mun sake saduwa a cikin wani sati mai zuwa a shirin hip hop a yau. Good girl, now she for me. Bad girl in the club, and she wasn't for me. Rude boy on the shit, ladies always falling. Killer every swag, pull up in the bench, dropping on my chest, niggas on my tail, that was fairy tale. Need the key, Baba the cut. Damn, bam, Nick. Dread Boss, Nick.